Murmushi ta yi mai kama da kuka. Tun jiya da aka tafi da Jamal hankalinta baya jikinta. Sai da suka dawo ta ji shiru, Tauhida da bata shigo gidan ba, sun yi waya har sun gaji ba sa samun ta. Hankalinta bai wani tashi ba don ta san halin irin tata. A kan raɓar mu da suka yi jiya, kana ganin irin cin mutuncin da aka yi mata ita da iyayenta. Duk da wannan bata fasa zuwa kotu ba. Alamun sanyi jiki ta gani a wurinsa. Bayan zafin da ya ɗauka da ya san babu abin da ya same ta, amma ta guje masa. Arkam ba komai ya ɓoye mata ba sai kunyar yadda za ta fuskance mu da shi kanshi Jamal ɗin. Akan wannan sai ta bar gida ta ƙi nema na. Yi maganar cikin fushin da ya sake yunƙuro masa a dalilin rainon soyayyarsa da yake tunanin ta yi. A ganinsa ko bai aure ta ba, ai duk inda Nanna take nan ne gidansu. Idan tana son keɓewa saboda damuwa ta yi a cikin gidan mana. Me na kin dawowa bayan ta san dole su shiga wani hali? Ni dai ka ɗauko ta, kuma ban yarda ka saka ta a gaba da faɗa ba. Dama Jamal ya ce idan kana fushi yanzu faɗan ka bai karewa. Yadda ta yi maganar ne ya saka shi murmushi. Bayan fitar ta ya ɗan zauna nazarin abubuwa da yawa game da kes ɗin. Tabbas idan aka kama Jamal da laifin shiga mawuyacin yanayi, kulla ƙaninsa wajibi ne. Don ko za su sayar da duka kadarar tasu, da matuƙar wuya su biya wannan bashin. Ana gobe zaman farko kuma Tauhida ta sanar da shi ba su da wasu gamsassun hujjoji na kare kai. Yana shiryawa yana tunanin hanyoyin da za su iya juya laifin ya koma kan Alhaji Audi. Dada ta yi zancen shigar da karar nema nan na sake a gefe ɗaya. Shi kuma ya fara tunanin su shigar da ta danne gadon su da ta yi. Mai yiwuwa idan sun yi haka, ko wannan shari'ar ta kwaɓe masu, za su iya samun abin da za su biya domin fansar Jamal. Da waɗannan tunane-tunanen ya fito ya haɗu da Shahid suna magana da Nanna a falo. Fuskokinsu babu annuri ko kaɗan. Hannu ya miƙa wa Shahid suka gaisa, sannan ya zauna ya ji sabuwar rigimar da ke faruwa sakamakon wannan rubutu na ɓatanci ga Tauhida da ahalinta da ya watsu a lungu da saƙon ƙofofin sada zumunta da jaridu. An kori Shahid daga aiki. Maganganun sun shafi ogansa, wanda daga fitarta zuwa yanzu ma'aikatarsa ta soma fuskantar barazanar binciken kwaf daga sama, domin ya kare kansa bayan da ya iya dole iya sallama Shahid. Miƙewa Arkam hannunsa ɗaya a goshi ɗaya a bayan wuyansa yana matsa su lokaci guda. Wannan abu ya yi yawa a kansu, sai taɓa mutane ake yi. Banda Shahid ɗin har da ma'aikatarsu ɗungurungun. Cije leɓen sai ya buɗe idanuwansa da ya rintse. Call cordless please. Ta ki ɗaukar wayarta, ta ce ya ce da Shahid. Kiran nata ya yi bugu biyu ta ɗauka, ya ɗago da niyyar miƙawa Arkam, sai Hajiya Manga ta ce ya saka a speaker, tana son yi mata magana. Daddaɗar muryar ta mai ratsa masa zuciya da ruhi ya ji a dashi tana cewa, "Brother, ka yi resigning ɗin ko ya haƙura da Yarbanci?" Da ya tashi sai ya amsa mata da Hausa saboda su Hajiya Manga na ji, amma ba wannan ba ne a gabana. Yaushe zaki koma gidan nan na? Wani jan hanci ta yi ta share hawayen da ya sauko ba shiri. In ce mata ne ba zan sake komawa gidan ba sai Jamal ya fito. Magana Hajiya Manga ta buɗe baki za ta yi, Arkam ya kaɗa kai da sauri, kan sai nuna yana son Shahid ya tambaye ta game da shi. Ya kuma ɗauki haske inda ya ce da ita, idan ita kin guje ta saboda Jamal, shi kuma Arkam fa? Kuka ne ya ƙwace mata na kewa da tausayin rayuwar mijinta da Nanna. Arkam sai ya karɓi wayar, suna ji ta kuma jan hanci ta ce, ba gudunsa nake yi ba brother, kunyarsa nake ji. Murmushi suka yi su duka ukun. Shahid ya ce, ai na ɗauka saboda surutun mutane da abin da aka rubuta jiya akan kin tilasta wa Nanna ta yarda da auren ku. Da ƙwarin gwiwar ta ce, hmm hmm ka san ni surutu baya damuna, ba dan an haɗa da kai ba da ko a jikina. Nan gaba kaɗan ma ana gama case ɗin nan, duk farkon shekara sai na yi posting hoto na da ciki a ƙarshen ta, kuma da baby, don a sake samun abin magana. Haihuwa za mu dinga yi sai mun fanshe shekarun. Eh eh, Shahid ya dinga cewa da ɗan ƙarfi. Gashi ba damar kashewa saboda Arkam ya karɓa waya, wanda abin da take faɗa har ƙasan zuciyarsa yake jin daɗi. Ƙwarewa kai, Tauhida ta ce da kulawa. Ni ma na riga na tanadi sabulun salo, jiƙa kawai nake jira, saboda haka ki dawo kafin na yi fushi. Cewar Hajiya Manga tana yi mata dariya. A speaker ka sa ni, shi yasa kake ta yi min Hausa? Tauhida ta tambaye shi tana jin kamar ta fasa ihu. Ki shirya yanzu zan zo ɗaukar ki. Shine umarnin da ta ji daga bakin Arkam a madadin amsa daga yayinta. Kashe wayar ta yi ta kifa kai akan gado tana buga hannuwa. Me yasa ake yi mata haka ne? Sai kai a dinga saka ta a speaker kowa yana jin muryarta. Yanzu abubuwan da za su hana ta komawa gidan sun karu, don wannan sakin baki da ta yi ba ta jin ko ita za ta manta da shi da gaggawa. Tare da Shahid suka tafi, tana ɗaki tun da suka yi waya bata fito ba.
Sai dai ta yi wanka ta canza kaya daga na bacci zuwa wando skirt tight. Bata iya zama ba sai kai kawo take a ɗakin tana tunanin hanyoyin da ya kamata su bi domin samun sa'ar shari'ar. Ɗakin ta Sariya ta nuna wa Arkam da suka shigo gidan bayan sun gaisa. Ya yi mata ƙorafin bata mafaka, ta dinga ba shi haƙuri kuwa. Sai da ya ce wasa yake yi, amma idan Tauhida ta sake yin abu makamancin wannan ta ɓata ɗaki, zai kai ƙarar ta wurin nata mijin, wato Shahid. Daga yau ba za a sake ba, ta ce suna dariya ita da Shahid. A hankali ya tura ƙofar ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Tauhida tana jin sa ta zauna a bakin gado tare da sanya tafukan hannayenta ta rufe fuska. Ita ma ta san cewa bata kyauta masa ba ko kaɗan. Kin magana ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon ta. Ɗakin shiru sai bayan kimanin mintuna 5 Arkam ya ce a sanyaye, "Wai kin koma gida shi zai fito da yayanki ko ya daidaita komai?" Kai ta girgiza ta ɗago suka haɗa ido, sai ta yi saurin kawar da nata saboda hawayen da ta fara. Kusa da ita ya koma ya zauna ya sanya hannunsa a kafaɗarta ya matso da ita jikinsa. "Kin san wani abu?" "Me?" ta ce ba tare da ta ɗago kai ba. "Ina jin kunyar Brother Shahid, ba don haka ba da yanzu za mu sami baby na farko." "Kai di," ta ce tana ture shi cike da kunya, shi ko ya sake yi mata kyakkyawar riko. "In 5 months, nan da wata 5 sai mu fara ɗora hotuna. Sai ka yarda na saka hotona a social media?" Ta yi tambayar tana ɗage gira. "Na san wasa kike kema." A yadda take jin jikinsa ya ja ta suka kwanta tare suna fuskantar juna. Sai yanzu ya dan samu natsuwa tun bayan abin da ya faru jiya. Cikin taushin murya take ba shi haƙuri akan gazawarta, shi kuma ya nuna mata cewa ba laifinta ba ne. Alhaji Audi shine ya sanya su a cikin wannan hali, kuma a yanzu yana tunanin banda gadon su da ya riƙe akwai wani abu a ƙasa. Idan ba haka ba, me suka yi masa da zai sa shi neman ganin bayan zuri'arsa haka? Da ya gama faɗa wa Tauhida wannan hasashen nasa, sai ta nuna masa cewa kuɗi babu abin da baya saka mutum. Ta yana tsoron rana irin ta yanzu da suka gane halin da ake ciki da bakunansu da ya kulle. Kawar da magada domin a cinye dukiyarsu da ba bakon abu ba ne a wannan duniya mai cike da handamammu marasa tsoron Allah. "Kawu ya cuce ni da yawa, Cordless," Arkam ya ce cikin sanyin muryarsa. "Mun yi auren da muke so, amma har yau ba mu zauna domin planning future ɗinmu ba. Labaran da muka ba wa juna da kuma sanin me muke so a zaman aure. Ban ma samu halarta ba ɗaurin auren. Akwai abubuwa da dama da ba mu sani ba game da juna." Hannunsa Tauhida ta riƙo ta sarƙe da nata. "Ka yi haƙuri, duk abin da ya yi bai rage min son ka ba. Ban taɓa kallon wani na yi sha'awar kasancewa tare da shi ba. It was Dr. Arkam all this year. I love you with all my being." Wani irin abu ya je yana taso masa game da tsantsar soyayyar da yake yi mata, ya ƙara ƙarfin riƙon hannunta. "I love you more. I love you more and more," Tauhidat ta ce tana murmushi. "Ba za ki taɓa yi min son da nake miki ba, Tauhidat. Ina son ki akan kanki, kuma ina son ki saboda Papa. Ke da shi kun sadaukar da abubuwa da yawa domin mu." Fuskar sa ta kalla saboda yadda maganar tasa take fita cikin sarƙewar harshe. Ta ga ƙwallar da ta taru a idanuwansa, da saurinsa ya juya mata baya. "Abu ne a idona." Jikin shi ta matsa sosai ta rungumo shi tare da ɗora kanta a bayansa. Haka waɗanda ba sa so a gane sun yi kuka suke yawan faɗa. Bai iya juyowa ya kalle ta ba, haka kuma bai hana hawayen saukowa daga idanuwansa ba. Zuciyarsa a cunkushe yake jinta saboda nauyin da ta yi masa. A gaban Tauhidat kaɗai yake jin zai iya nuna ɓoyayyar damuwa da tsoron da ya mamaye zuciyarsa. "Ban san yadda zan yi na baki. Kawu ga aurensa da Nanna. Ga Jamal yanzu an kori Brother Shahid daga wurin aiki. Ban san kuma me zai ƙara yi miki ba bayan fitar waccan Atik ɗin." Ita ma tunanin ta kenan. Ɗauki ɗaiɗai Alhaji Aure yake musu kamar shaho ya samu 'yan tsaki marasa gata. Shiru suka yi, kowa da abin da yake sakawa a rai. Har barci ya kwashe su kusan lokaci guda. Kimanin minti 40 da shigar Arkam ɗakin Tauhidat aka fara kiran sallah na ƙarfe 1. Shaidu yana zaune jiransa ko zai fito su tafi masallaci, ya ji shiru har aka tayar. Fita ya ce da Sariya idan ya fito ya kwatanta masa inda masallaci yake. Har ya dawo da rabin awa ba su fito ba. "Ko dai na duba su ne?" ya tambayi Sariya tana tashi tsaye. "Ni dai babu ruwa na honi, me zai sa ka yi tunanin shiga ɗakin masu sabon aure? Masu sabon aure ba sa sallah. Ka sani ko sun yi jima'i a ciki?"
Ya dai zauna ne kawai, amma lokaci-lokaci yana kallon ƙofar ɗakin. Dariya Sariya ta yi masa don ta san me yake rayawa, wanda kuma duk turancin Arkam ba ta jin a halin da gidansa yake ciki yana da wannan natsuwar. Sau uku da sai 3:15 Arkam ya farka ya ga irin kwanciyar Tauhidat wadda ta saka shi dariyar da ta farkar da ita. Kunya ce ta ishe ta, domin kuwa an saba faɗa mata idan tana bacci ta iya juye-juye da makawa na kusa da ita hannu ko ƙafa. Yanzu sai ci kwikwiye Arkam ta yi kamar wani filo, tana baccin ta hankali kwance. Da sauri ta tashi ta shige taila, sai da ya ce zai balle ƙofar idan bata fito ba ta ɗauro alwala ta buɗe. Shi ya ja su sallar azahar, sannan ta gyara fuskar ta suka fito tare. Murmushin da Shahid da Sariya suke bin su da shi lokacin da suke cin abinci ne ya sa ta tsargu, ta kasa haɗa ido da kowa. Cokalin ma juya shi ta dinga yi, kowa ya zama surukinta. Arkam da ya lura sai ya ce da shirya su fita. Shahid dai dariya ya dinga yi masa yana cewa wayan su bar gidan ne. Shi yake tukin tana nuna masa hanya har suka isa wani restaurant a bayan motar ta inda Arkam ya yi fakin. Maniru da wani matashi mai kamannin rikakkun 'yan ƙwaya suka ajiye babur ɗinsu. Duk fitowar Arkam da Shahid daga gidan Hajiya mun gaske biye da su. Ba su gaji ba suka jira su a wajen gidan Shahid. Cikin sa'a kafin su kai ga kiran Tauhidat sai gashi sun sake fitowa. A ɗan gefe suka jira sai da suka ga zamansa har suka kusa gama cin abinci, sannan Maniru ya taho da gilma ya girma yadda Tauhida za ta gan shi. Cokalin hannunta ta saki ta tashi da sauri. Di ga ɗayan abokin Jamal wanda suke tare a gidansa. Maniru da ya san sun gan shi sai ya soma rufe rufen fuska yana ƙoƙarin fita daga wurin. Taku huɗu ƙwarara Arkam ya cin masa ya riko dantsen hannunsa. Kai ne Maniru? Bayan sa ya dudduba a firgice, don Allah suke na kada a gamu. Wa kake tsoro? Tauhida ta tambaye shi da ta iso wurin. Tsoro ƙarara ake iya gani a fuskarsa lokacin da ya ja hannun Arkam gefe yana mazurai. Ko me kuke so zan yi, amma ku bar wurin nan ko ni ku ƙyale ni na tafi. Idan Alhaji Audi ya samu labarin an gama tare zan shiga matsala fiye da wadda nake ciki. Kalamansa sun janyo wa Tauhida da Arkam matsowa da son jin me yake faruwa. Daga haka ma sun fara tunanin ko da sa hannunsa abin da Nana ta faɗa jiya a kotu. Teburin ƙurya a cikin restoran ɗin suka ja shi, da ƙyar ya zauna yana ta rarraba idanu. Babu ɓata lokaci ya sanar da su gaskiya, wato idan an kai shi kotu ba da shaida a zama na gaba shi ma irin abin da Nana ta faɗa zai faɗa. Jin haka Tauhida ta zaro wayarta ta nuna masa. Idan ba za ka iya faɗa a kotu ba zan yi rikodin a nan sai na gabatar da shi a matsayin shaida. Ni dai tsoro nake ji, ya ce a ɗimoce yana daɗa matsowa gaban kujerarsa. Biyan ka aka yi ko barazana aka yi maka domin ka yi ƙarya? Idan kuɗi ne zan iya ƙara maka ko nawa ne domin Jamal ya fito, cewar Arkam. Ƙanwata za ka fito min da ƙanwata? Na alƙawarin faɗin gaskiya. Ya kalli Tauhida. Barista, ki ɗauki magana ta, amma ku taimaka min ƙanwata ta dawo gida. Mahaifiyarmu tana cikin mummunan yanayi saboda ɗauke ta, kuma na kasa faɗa mata me yake faruwa. Hankalin Tauhida ya tashi sosai ta nuna Arkam. Maniru, wannan yayan Jamal ne kuma zai iya taimaka maka akan kanwarka. Ka faɗa min abin da ya faru ranar da Jamal ya san me yake faruwa a gidan da abin da Alhaji Audi ya yi wa kanwarka. Ka tabbata za ka sa a fito da kanwar tawa? Maniru ya tambayi Arkam. Haushin Nana ta maganar Arkam ya ji cikin kosa ya ce yes, insha Allah. Ka faɗi abin da muke son ji. Murmushin kwanciyar hankali Maniru ya sannan ya faɗa masa komai kamar yadda suka ji daga bakin Jamal. Nana ce ta fara kawo labarin, kuma takardu da ta kawo kotu masu ɗauke da sa hannun Jamal duka na bogi ne. Ni Alhaji Audi Karam ya sa na haɗa takardun da na gidan da ya saya, haɗa masa na dinga yi a ɓoye ina nuna masa kamar duka na gidan ne, shi kuma baya karanta yake sa hannu. Ita ma Hajiya Soye da motar zuwa makaranta ta je canzawa yaron ta da ya rasu aka haɗa mata da su. Jamal abokina ne na mai taimaka min da jikinsa da aljihunsa. Amsarsa ta matuƙar ba wa Arkam haushi, ya takuma wuyansa cikin fushi. Wannan shine abota? Di sake shi mana, in ji Tauhida tana riƙe hannun Arkam. Tun da ya faɗa abin da muke son shi kenan. Sakinsa Arkam ya yi bayan ya ja masa kunne daga kausar murya ya ƙara da cewa idan kana so kanwarka ta fito ka san abin da ya kamata kai idan an tambaye ka a kotu. Maniru ya gyaɗa kai kamar kadangare yana zubar da hawayen da ya sake taɓa zuciyar Tauhidat. A mota suna tafiya ta kunna rikodin ɗin da ta yi suka saurara tare. Tun da aka fara zancen shari'ar sai yau ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Daga bayanan Maniru sun gane duka shaidun da aka gabatar ƙirƙirarsu aka yi. Kwanakin da suka biyo baya sun yi su ne a tsananin bincike daga ɓangaren Tauhidat har Arkam. Ita hujjoji da shaidu take nema, shi kuma yana bibiyar son sanin me yasa Alhaji Audi yake neman halaka su su duka.
Tsakaninsa da matarsa kamar yadda ya fara babu wata hirar kirki sama da abin da yake gabansu. Yan uwa daga Kano da Maiduguri sun yi musu halacci, domin kuwa kamar an buɗe musu idanu game da son kyautata wa Hajiya Manga da iyalinta. A gefe guda kuma jikin Shamsu ya yi kyau sosai, dan har ya fara taka, amma har yanzu ba sanar da shi Aidan yana gidan ba. Alhaji Audi da ya sa shari'a a gaba yake kuma fatan a karkare ta a zama na gaba, ko waya baya kiran PA ɗinsa, ballantana ya zargi wani abu. A cikin tsukin lokacin ne kuma Tauhidat da Arkam suka ziyarci Minasco a CBN Quarters. Abu ɗaya ne dalilin zuwan nata, wato son a haɗa ta da iyayen Susu. Bayan mamakin zuwan ta daban haƙuri game da rayuwar makarantarsu da Minasco ta yi ta tabbatarwa da Tauhidat da ƙaryata zargin da ake yi wa tsohuwar aminiyarta. Susu tana da son kuɗi da son kanta, amma da wahala a sanin da na yi mata ta yi sata. Kamar baki san sharrin kuɗi ba wa Amina. Bar tuna min da sunan nan, cewar Minasco tana ɗan murmushi. Susu ba ta son kowa ya bata, amma ta fi son samun na kanta. Ko jarabawa za mu yi ba ta kwafar amsa, sai dai idan ba ta iya ba ta hana mu karatu ni da Aisha don mu faɗi tare. Dariya Tauhida ta yi na sanin cewa kaɗan daga aikin su kenan. Bayan ta yi mata sallama ta riski har kama mota suna zama, lambar Alhaji Musa da ta karɓo ta kira. Sun gaisa cikin mutuntawa, ta gabatar masa da kanta. Daga sake ce wadda suka taba sakawa a ƙarƙashin gado a makaranta kuma ta raba ki da mijinki? Ya ce da mamakin ƙarfin halinta na karɓar shari'ar. Ni ce baba, kuma ina mai haɗa ka da Allah da ku daure ku zo a zama na gaba. Lauyan da yake kare kamfanin Alhaji Audi zai nuna ta a matsayin matar da tafi ƙarfin iyayenta saboda son abin duniya. Katse ta yi cikin sanyin murya ce, ƙarya yayi, ba hakan take ba. Haka take, amma dan Allah ka dubi maraici da kuncin da mahaifiyar yaron da aka yi masa sharri tare take ciki, ka dago darajar ta ko yaya ne. Zuwan ku zai rage girman laifinta har kotu ta mayar da hankali wurin nemo wani dalilin da zai sa ta satar kuɗi bayan surukinta bai rage ta da komai ba. Kin san soyayya da kin san halinta, saboda haka ban san dalilin ki na shiga rigimar da ta ɗauko wa kanta ba. Baba, ka fi ni sanin cewa kuɗi ne ya kawo su su gidan Alhaji Audi, ba soyayyar Shamsu ba. Rashin zuwan ka ko wani danginta ba komai ba ne illa ƙarfafar zargin da ake yi mata na cewa za ta iya komai domin kuɗi, ciki kuwa har da gujewa iyayenta. Shiru yayi, ta ci gaba da nasar da shi cewa zare hannunsa ba shine zai ankarar da zara hannunsa ba shine zai ankarar da su su cewa ta fara girbar abin da ta shuka ba. Zuwan su zai zama tamkar fami ne ga rashin hankali da wautar ta ta baya, sannan kuma ƙarawa abokan rigimar tasa ƙarfi ne a shari'ar. Ta kare da nuna masa cewa idan ka yarda yarka ta fi ƙarfinka ne ka bar wa duniya ita, shikenan. Idan kuma kana ganin har yanzu kai uba ne da Allah ya ba wa aron lokaci domin ka sake gwada kawo gyara a rayuwarta, to ka tsaya mata. Me yasa kika damu da daidaita ta da iyayenta? Arkam ya ce da ita bayan ta ijiye wayar tana murmushin jin alamun nasara. Saboda ko sau ɗaya nata iyayen suka yi mana addu'a sai kaga an samu sauƙi da mafita daga Allah. Babu abin da yake damunta yanzu sama da rashin zuwan su. Ke kuma sai hakan ya zama matsalar ki? Ni ba ni da sudi. Shi yasa ba na iya jure ganin masu nasu a raye cikin yanayi ko in kula da juna. Hannunta ya kamo ta ɗora akan giyar motar ya ɗan matse. Kada ki yi min kuka. You are my only strength, kin kuma sani. Nana is my biggest weakness. Yanzu kusan kullum kuka take yi saboda hana kowa ganin Jamal. Ke kadai zaki iya dawo mana da nannan mu. Baki da damar kuka daga yau har a gama komai, kin ji ko? Yes my dear, ta lumshe idanu tana kallon sa. When will I cuddle my cuddles? I see her everything. Ina ganin ta kullum amma ina kewarta a kowane minti. Yace yana kallon kyakkyawar fuskarta. Kanta ta ɗora a kafatarsa har suka isa gida. Wurin Shamsu ya wuce, ita kuma ta shiga wurin Hajiya Manga. Jikin Abba ya fara sauƙi, sai dai tun ranar da ya faɗa wa iyalinsa cewa yana da alakar jini da Alhaji Audi bai ƙara magana ba. Sun yi kuka su Hajiya Munawwara an suma ya fa ƙirga da aka kai shi ICU a ranar, cikin ikon Allah kuma ya samu sauƙi, sai rashin ƙarfi da magana. Gaba ɗayansu sai aka rasa mai tada zancen domin ba ƙaramin tsorata suka yi ba. Baba Halilu ma cewa idan ya samu lafiya kada wani ya kuskure ya sake tambayarsa. Idan abin da za su sani ne, to har gida ko yau ko gobe ko kuma shekaru masu zuwa a gaba gaskiya za ta yi halinta. A ɓangaren Alhaji Audi da Alhaji Ali sun gama nasu tanadin da zai sa ko alƙali ya ƙi ko ya so sai ya ba su gaskiya. Wanda da ke tausayin Jamal har roƙonsa ya janye ƙarar ta yi, ya ce ta ci arzikin ubanta, ba don haka ba banda saki ita ma sai ta ɗana zaman kurkuku ko bakinsa ɗaya. Har lambar wayar Alhaji Musa ya sa aka samu masa, inda ya kira shi ya kwantar da kai kamar ya fi shi damuwa da halin da take ciki. Sai da abin nan ya faru na samu labarin ashe duka abubuwan da ta faɗa min lokacin da ta zo gidana ƙarya ne.
Allah sarki, cewar Alhaji Musa. Alhaji Audi duk da ya ji haushi sai ya daure ya ce, duk da haka ina roƙon ka yi min alfarma Alhaji, kada ka zo garin nan har sai an gama komai, zan kawo ta har gida in sasanta ku. Na tabbata ita ma ta gane kuranta na kin bin iyaye. Na gode, amma me yasa ka ce kada na zo? Ya tambaye shi yana tuna kalaman Tauhidat. Wayan cewa ya da sauri, yadda muka karɓe ta a mutunci bai dace ka ganta a wannan yanayin ba. Zan yi bakin ƙoƙari na wurin ganin an sake ta ita da ɗan ƙanina da ake zargi. To mun gode Alhaji, sai mun ji daga gare ka. To mai sauraro.